Fa amma zabadu fa yazhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Allah haka yake buga misalai. Ɗazu ya buga mana misalin tsakanin musulmi da kafiri kamar makaho da mai gani, tsakanin kafirci da musulunci kamar dufai da haske. Ya ce bari in buga muku wani misali kuma. Anzala minas sama'i ma'an, Allah shine yake saukar da ruwa a sama. Fasara tawdiyatun bi qadariha, kowace ƙorama, kowane magudani, kowane kogi sai ya karɓi ruwan ya ta gudana a cikinsa gwargwadon faɗin kogin da zurfinsa, gwargwadon faɗin ƙoramar da zurfinta, gwargwadon faɗin wurin da ruwan ya sauka da zurfinsa. To lokacin da ruwan ya taru, sai ya zo kumfa ya tashi ya hau kan ruwan, ya hau kan ruwan, ba abin da ake gani sai kumfan. Fasara tauniyatun bi qadariha fatamala sailu zabadar rabiya. Sai magudana, sai ruwan yana gudu, ya ɗauko, ya ɗebo wancan abu, ya ɗebo wancan abu, ya haɗa da kumfa, duk su hau kan ruwan, ba a ganin ruwan sai kumfansa, sai abubuwan banza da ya ɗebo ɗin nan. Wa mimma tuqiduna alayhi fi nari ibtigha'i na mutane zabadun mislu. Haka kamar yadda ruwa in ya taru ya yi hauka, kumfa zai hau kansa ya rufe shi, ya hana a ga ruwan. Haka kuma wajen ƙira, lokacin da ake ƙiran ko zinariya ko azurfa ko baƙin ƙarfe, su ma suna da kumfa. Za a ce dusan zinariya, ko a ce dusan azurfa, ko a ce kashin maƙera. To duk wannan ƙarfen yana nan daban, zinari tana nan daban, azurfa tana daban. To ƙaryar ita ce kamar kumfan nan da ya hau kan ruwa, gaskiya kuma shine ruwan nan da yake ƙasa. Gaskiyar nan ita ce zinariya mai kyau ɗin nan, wanda yake dusan zinariya ko kashin zinariya ko dusar azurfa ko kashin azurfa ko kashin makera ɗin nan, to shine kumfarsa wanda ba shi da amfani. A lokacin da ƙarya take kokuwa da gaskiya, ƙarya za ta shi sama ta danne gaskiya, ta ce bata isa a santa ba, waye gaskiya? Sai ƙaryar ce za ta hau kan gaskiyar ta yi kane kane, wai ta hana ba za a ga gaskiya ba, za a ji gaskiya ba. Fa amma zabadu yazhabu jufa'an. Allah ce dakata ka gani, in an jima kaɗan za a kumfa ya tafi, ya lalace, ya tafi banza, ya lalace, ya bar ruwa mai amfani da yake kumfan ba shi da amfani. Ƙarya da ta hau gaskiya ta yi ta kirari, ta yi ta kirari, ba dama a ga gaskiya ko a ji gaskiya sai ita kaɗai. In an jima za a ga ƙaryar ta tafi a banza, ta bar gaskiya mai amfani. Kamar yadda kumfan na yake lalacewa ya bar ruwa, kamar yadda dusan zinariyar na yake tafiya lalace ya bar zinariya ko azurfa, ko kashin ƙarfen nan ya lalace bai da wani amfani sai ƙarfen kirkin da ake yin ƙira da shi. To haka ƙarya take da gaskiya. Lokacin da suke kokuwa, ƙarya ce za ta danne kan gaskiya, ta ce ba yadda za a san gaskiya ko a ji gaskiya sai ita kaɗai. Kamar an jima sai kaga Allah ya ture, bal naqdhuhu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Allah ce zan sai in kawo daga gaskiyar, in ce in sa ta ta duka kan ƙarya, sai ga ƙarya kanta ya fashe, ta zama ta tafi. Ya alhaqu wa zahaqa al batil, gaskiya ta bayyana, ƙarya ta tafi. To haka suke kokuwa kullum. Saboda haka a mai da hankali a riƙe gaskiya, babban gaskiya dai Allah. Daga Allah, zalika wa Allah huwal haqq. Gaskiya na biyu, Annabi Muhammadu. Amanu ma nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Gaskiya ita ce Annabi Muhammadu. Sannan Alqur'ani shine gaskiya na uku, alhaqqu min rabbika. Sannan musulunci shine gaskiya na huɗu na ƙarshe, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. To duk wanda baya riƙe da waɗannan, bai riƙe musulunci ba, to bai riƙe Qur'ani ba kenan. Bai riƙe musulunci ba, bai riƙe Qur'ani ba, bai riƙe Annabi Muhammadu ba kenan. Tunda bai riƙe Annabi Muhammadu ba, ruwan Allah da shi.
To duk abin da za a yi, maza maza kai riko da musulunci, kai riko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai riko da Alqur'ani. In ka yi haka to ka isa wajen Allah. Allah shine gaskiya, abin da ba Allah ba duk ƙarya ne. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'an, abin da yake na kumfan na sai tafi a banza, a neme shi a rasa, ya lalace. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma ruwan nan da yake amfanan mutane da dabbobinsu, fa yamkusu fil ard, shine zai zauna a ƙasa ya dawwama. Kazalika yadribu Allahu al-amsal. Haka saboda haka ne irin wannan ne Allah yake buga misalai tsakanin ƙarya da gaskiya, da musulunci da kafirci.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا من سوء العذاب لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Idan mutum ya yarda ya bi gaskiya ɗin nan shine musulunci, ya bi Alƙur'anin nan shine littafin Allah, ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma'aikin Allah, to ya bi Allah. Menene sakamakon sa tunda ya amsa wa Allah da manzanninsa da manzonsa Annabi Muhammad? Me sakamakon sa? Alhusna, aljanna za a bashi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, a ƙara masa ma da ganin Allah in ya amsa wa Allah. Lillazina stajabu li rabbihimul husna, wanda suka amsa kiran ubangijinsu, bin musulunci, bin Alqur'ani, bin Annabi Muhammadu, bin Allah, to sakamakon su aljanna. Wallazina lam yastajibu lahu, wanda kuma suka ki amsa wa Allah da Annabi da Alqur'ani da musulunci, law anna lahum ma fil ardi jami'an, wata rana da za a cika duk duniyan nan da zinariya, a cike da zinariya, a ce su ba da duniyar cike da zinariya su fanshi kansu akan abin da za su gani nan za su ga ciki, laftadaw bihi, sai su wa mislahu ma'ahu, a sake cika wata duniyar ma ka wannan da zinariya ce, sai sun ba da waɗannan duniyoyin guda biyu cike da zinariya su fanshi kansu daga azaban Allah, za su bayar, kuma Allah ba zai karɓa ba ko sun bayar. Wani yau ma wani mutum min su'il azab yawmin qiyamah wa min su'il azab, ko sun bayar Allah ba zai karɓa ba. Laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab, wa'annan mutane Allah zai musu mummunan sakamako, mummunan hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man husiba uziba, man nuqisha uziba, duk wanda aka yi mai hisabi ya halaka, balle fa su'ul hisabi, mummunan hisabi. Sai Ummul mu'minin Aisha ta tambayi ta, ya Rasulullahi, kace duk wanda aka yi masa hisabi ya halaka, menene ma'anan fasawfa yuhasabu hisaban yasira? Sai ai wannan ba hisabi ba ne, wato lokacin da ake bayyana wa mutum abin da yayi ne. Allah zai saka a gaba, ka san kayi kaza, eh, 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 to shikenan, yadda na rufa maka asiri a duniya, yanzu ma na rufa maka asiri, ba zan maka hisabi a kansu ba. To lokacin da ake tambayan sai yana ba da amsar nan shine hisabi, amma hisaban yasiran. A ce dukkan ma miyagun ayyukanka mun mai da su kyawawan aiki, ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanatin. Sai ce Allah, akwai wasu miyagun wanda na yi su ban gan su a nan ba, wai don a kawo su ma a mai da su kyawawa ɗin. To wannan shine hisaban yasiran. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu. Idan mutum ya yi kyakkyawan aiki, sai mala'iku su rubuta shi 10 har zuwa 700. In ka yi mummunan aiki kuma, mala'ikan dama sai ya gaya mala'ikan hagun, dakata, kakka rubuta, ka san sha'anin musulmi, ka sani ko zai tuba, kai rubutu a banza. Sai ya dakata masa, an jima bai tuba, sai to rubuta masa, amma guda ɗaya. To kyawawa 10, mummuna guda ɗaya. Manzo Allah sai ai mutum ya halaka. A ce dai zamanka na duniya kullum Ɗaiɗayanka har sun wuce goma gomanka, ai ka zama gafilin mutum. Saboda haka yawanta tuna Allah saboda a rushe miyagun ayyuka, kyawawan ayyuka su gaji wurin. Ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam. Duk wanda aka mummunan hisabi, to makomarsa fa jahannama. Wa bisal mihadu. Duk mutumin da aka ce makomarsa jahannama ne, an riga an masa shimfiɗa, to shimfiɗa fa yayi muni. Da wuta ita ce shimfiɗa za a lahum min jahannama mihadun, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Wanda aka sa shi a cikin wuta, a'udhu billahi, shimfiɗarsa wuta, bargunan wuta, a rufe shi da wuta, a ba shi abincin wuta, laysa lahum ta'amun illa min dari, a ba shi abin sha ruwa mai tafashashen ruwa, a'udhu billahi. Saboda haka a kiyaye waɗannan abubuwa. Ya jama'a, wannan Qur'ani fa da mu yake magana, wanda suka mutu sun gama, wanda ba su zo ba ko ba su zo ba. To yanzu da mu ake magana fa, don mu shirya, mu tattali, mu nesanci miyagun abubuwa, mu aikata kyawawan ayyuka da bakinmu da gaɓoɓinmu, mu yi ayyuka masu kyau, mu kiyaye bakinmu da gaɓoɓinmu ayyuka masu muni. Wa ma'wahum jahannam, waɗannan mutane sun zo makomarsu jahannama. Wa bisal mihadu, shimfiɗa ta yi muni in an ce jahannama ce makomar mutum. A'udhu billahi.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Kullum aya za ta sauka kan wani sababi, bi khususi sabab, to sai ta gama da lafazinta, ta gama kowa da kowa. Wannan ayoyin sun sauka ne akan sha'anin Hamza da Abu Jahali. Duk gaba da cikin kafirci suke lokacin da Sayyidina Umaru bai musulunta ba. Da Sayyidina Umaru ya musulunta, sai Hamza ya biyo baya, shi ma ya musulunta, Abu Jahali kuma bai musulunta ba. Shine maganar su ta zuwa cikin Suratul An'ami: aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu mutumin da muka same shi a mace kamar ƴan uwansa, wato Hamza din kenan, fa ahyayna, muka raya shi, muka sa masa musulunci, wa ja'alna lahu nuran, muka ba shi hasken musulunci, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya cikin mutane cikin hasken nan da aka ambata. Dama an ce musulunci haske, kafirci duhu. Ya zama kamar mutumin da muka bar shi a cikin duhu, laysa bi kharijin minha, har abada ba zai fita cikin duhun ba, shine Abu Jahali. Ai ba za su daidai ba. To akan su ne wannan ayoyi suka sauka. Yanzu zaka ji Allah ya ce: afaman ya'lamu, muna tambaya, shin wanda ya san anna ma unzila ilayka min rabbikal haqqu, abin da Allah ya saukar maka ɗin nan daga Ubangijinka, shi Allah din ya san wannan abu gaskiya ne, kamar yadda farkon suran ta faɗa mana, alhaqu, kamar wa me ya yi daidai da makaho wanda bai san Allah ya aike ka ya sauka maka da littafi ba, sai yi daidai? A ai ba za su daidai ba. Inna ma ya tazakkaru ulul albab. Ba wanda zai wannan tunani ya gane kafirci duhu ne, musulunci haske ne, kafiri makaho ne, musulmi mai gani ne, kafiri matacce ne, musulmi mai rai ne. Wanda zai tunani ya gane wannan sai ulul albabi, masu kyawawan hankula. Masu kyawawan hankula su suke gane wannan. To yanzu zai sifanta mana su ulul albabi, halinsu nawa ne wanda aka fi sanin su da shi? Halinsu da yawa. A nan an ambaci takwas, a wani wuri an ambaci waɗansu daban. A wani wuri an ce ulul albabi allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Masu hankali su ne masu yawan zikiri a tsaye, a zaune, a kwance, akan kowane hali. A wani wuri kuma aka ce masu yawan zikiri shi din ma, amma ba faɗi yin wancan halaye ba. Yanzu nan kuma an ambaci abubuwa guda takwas, an ce su ne ake gane mai kyakkyawan hankali, hankalin gaskiya, ba hankali irin na dabba ba. Da su ga sunan guda takwas. Inna ma yatazakkaru albab.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق
Yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq. Mutane ne masu cika alkawarin Allah, ba sa warware alkawari. Alkawarin da ke tsakaninsu da Allah suna cikawa, alkawarin da ke tsakaninsu da bayin Allah suna cikawa, ba sa warware alkawari. Saboda kamun mu zo duniya ma mun riga mun yi alkawari da Allah, in mun zo duniya za mu yi masa bauta. Yau ma da rabbikum, mun ɗauki alkawari tun daga rannan in mun zo duniya za mu bauta wa Allah. To da muka shiga cikin tsatson iyayenmu muka zauna miliyoyin shekaru, sai muka mance da waɗannan alƙawura. To sai Allah ya aiko mana manzanni su zo su tuna mana wannan alƙawari da muka ɗauka na alamu zarri. Wa idza kaza rabbuka min bani adama min zuhurin zurriyatihim wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bale shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To wanda suka cika wannan alƙawari na tsakaninsu da Allah tun ba su zo duniya ba, da wanda manzanni suka tuna musu ko malamai wakilan manzanni suka tuna musu, wala yanquduna al-misaqa, ba sa warware alƙawari tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah. Bismillah.
والذين يصلون
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Halayensu dai kenan, yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, masu sadar da abubuwan da Allah ya ba da umarni a sada su, sada zumunta, zumuntar tsakanin mutum da ubangijinsa, da zumuntar tsakanin annabawa da al'ummominsu. Su ne ayar suratul Nisa'i take faɗa mana, wa abudullah, kowa a bashi haƙƙinsa, shine sada zumuntar. Wa abudullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi dhil qurbi wal yatami wal masakin wal jari dhil qurbi wal jari junubi was sahibil janbi wa ibn sabili wa malakat aymanukum. Wannan duka Allah ya ba da umarni kowa a bashi haƙƙinsa, shine sada zumuntarsu tsakaninka da Allah, tsakaninka da manzannin Allah, manzo Allah kenan da sallallahu alaihi wasallam, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da yan uwanka, tsakaninka da matan da ka auro, tsakaninka da ƴaƴan da ka haifa, tsakaninka da yan uwanka, tsakaninka da makwabtanka na kusa da na nesa, tsakaninka da bayinka, tsakaninka kowa duk an lissafa a cikin wannan aya. To a sadar da wannan zumunta, sada zumunta, ita zumunta da aka halicce ta ta yi magana, ta ce ya Allah Ubangiji na, ka kawo ni, ina roƙonka wanda ya sada ni ka sada shi, wanda ya yanke ni ka yanke shi. Allah kuma ya karɓa. A saboda haka sada zumunta don kada a samu yankewa daga barin alheri. A sada zumunta a tsakaninka da yan uwanka, kowa da darajarsa, ka biya masa buƙata gwargwadon ikonka, ko zuwa ka gaishe shi, ko ka ba shi taimako, ko ba shi lafiya ka gaishe shi, ko yana da wani abu, ko ba in ba da lafiyan ka je ka gaishe shi, ka ga yana son ka zauna, ka zauna. In ka ga ya da baya son wani ya zauna, ka gaishe shi kawai ka tashi. Ana sada zumunta da wasiƙa, ana sada zumunta da telefon, ana sada zumunta da dukkan abin da ka sani na alheri na sada zumunta, saboda a samu wannan saduwa da alheri. Yasluna ma marza bin yusala wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron Allah ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisabi, suna jin tsoron mummunan hisabi irin wanda muka faɗa ɗazun nan, suna jin tsoron su, suna tunanin lahira kullum, kar su ɗebi wani abin da zai kai su lahira a yi musu hisabi, suna jin tsoron wannan.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرءون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم, wanda suka yi haƙuri, haƙurin kuma don neman yardan Ubangijinsu, ba haƙurin da za ka yi na sabon Allah ba. Misali, ka rabu da matarka shika uku, tana da ‘yan yara, Mutane su taru su same ka, dan Allah malam, dan Allah dan annabi ka ji tausayin yaran nan ka yi haƙuri, dan Allah dan annabi ka ji tausayin yaran nan ka yi haƙuri, ka mai da iyalinka. To in kai wannan haƙurin ka maishe ta, haƙurin ne ya sa ka saɓi Allah, don Allah ya ce in an rabu da mace sau uku ba za a komar da ita ba sai ta yi wani aure. To irin wannan haƙurin wanda bai shafi abun kirki ba, to ba a lissafa shi daga cikin haƙuri mai kyau. Ka yi haƙuri ka bauta wa Allah, ka yi haƙuri kada ka saɓi Allah, ka yi haƙuri da ƙaddarar Allah ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, ka yi haƙuri da zama da jama'a, kowa ka ba shi haƙƙinsa. Sababu ibtiga wajhi rabbihim wa aqamus salata. Duk da haka fa mutanen nan fa sai sun tsaye da sallah kamun a soma lissafi. Sai fa an tsaye da sallah kamun a soma wannan lissafi lissafi. Duk an gama lissafin ba sallah ciki, to ba amfani, ba su yi amfani ba. Komai tsoron Allah ka in baka sallah maganan banza ne. Nan an kawo khawfu, an kawo khashiyatu. Khashiyatu tsoro ne, khawfu tsoro ne, amma shi khashiyatu ana haɗa tsoro da girmamawa da soyayya na khashiyatu. Khawfu kuma tsoro zalla. Saboda haka ne khashiyatu yawanci ake dangana shi ga Allah, min khashiyatillah, tsoron Allah. Kana tsoron Allah, kana girmama Allah, kana son Allah tare da soyayya. Amma khawfu, kawai da ke jin tsoron wuta, tsoron azaba, ba ka son wuta, ba ka son azaba, kake jin tsoron wani abu mai cutar ka a duniya, a iya faɗa masa khawfu. Ko da yake shi khawfu din ma akan dawo da shi ya tsaya matsayin khashiyatu, amma khashiyatu ba a dawo da shi ya tsaya matsayin khawfu. Yakhafuna rabbahum min fawqihim. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Sababu ibtiga wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum. Sannan kuma sun tsayi da sallah. Sai fa sallah ta an tsaye da sallah, musulunci yake tafiya daidai. Amma in an ce wani abu ba wani abun kirki ba ya fi sallah, to an rena sallah, an ridda kenan. Lallai ne a girmama sallah, a so sallah. Duk abin da mutum ya yi mai kyau na duniya wanda zai amfane shi lahira, idan ba ga sallah mai kyau a ciki ba, to ba zai amfane shi a lahira ba. Wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Kuma suna ba da zakka da taimako a bayyane da a ɓoye. Sai aka fara da ɓoyen akan a bayyanen, domin mai ba da sadaka a ɓoye ya fi ikhlasi, mai ba da sadaka a bayyane kuma wato ya zama malamin makarantar alheri. Wane ya bayar, bari ni ma in bayar, wane ya bayar, bari ni ma in bayar, sai ya zama addalu alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya kwaikwaye ka ya ba da wannan taimakon ko ya ba da sadakan saboda ya ga ka gani ka yi, to ka zama malamin makarantarsa, za a ba shi lada, za a baka ladan abin da yayi, a baka ladan abin da kai da ladan abin da yayi. Saboda haka ake so mutum da ya zama mai ikhlasi, wato duk abin da za ka yi, ko a bayyane ne ko a boyen ne, ka yi saboda Allah. Ba ruwanka da wani ya yabe ka ko wani ya zage ka, ba ruwanka. Riya iri biyu ce. Duk abin da mutum ya yi shi da riya ba zai amfane shi ba, amma in ka yi aikin riya ya amfanar, to amfanin zai amfane ka, amma zatin aikin ba shi da lada. Misalin a riya, ka gina wani gini na saukar da baƙi, to ainihin ginin da ka yi ba yi da wani amfani, amma kowane baƙo ya sauka ciki za a rubuta maka lada. Kamar yadda in an biya kuɗin haya a wani gida, wannan kuma an kwana wurin da ka gina ɗin na riyan, in an so, to za a baka ladan taimakon bayin Allah, amma zatin ginin ba zai maka amfani ba don baka yi saboda Allah ba. To riya iri biyu ce, akwai mai amfani, akwai matsiyaciya wadda ba ta da amfani. Ka yi riya na ba da kuɗi ko ba da taimako, waɗansu mutane in sun ga kayi ta, wane ma ya ba da kaza, balle ni, ni na ba da kaza. Kaga bayarwanka ne ya jawo wannan ya bayar har fiye da naka. Sannan kuma, amma kai ba ruwanka, ba don Allah kai ba, amma wurin da ake yi saboda Allah ne kai a wurin, don kai a yabe ka ake ba kamar ka, to wannan zatin aikin ba zai amfane ka ba, amma duk mutanen da ake yi amfana za ka samu ladansu. To ita matsiyaciyar kuma sai ka tashi za ka yi aiki mai amfani, sai ka ce yanzu wani wannan abu in na yi shi kaga zan yi saboda Allah ne, amma in mutane sun ga sai ce riya, na yi riya, bari dai in bari.
To in ka bari ka yi mummunar riya, matsiyaciyar kenan. Domin barin ma riya ne, bari din ma riya ne. Wato bari a ce kai mai tsoron Allah ne baka riya, to ai ka yi riya kenan, amma matsiyaciya. Da ka yi waccar ta arzikin, ai za ka samu wani abu zai faɗo ka ɗiba, saboda waɗanda ka amfana za su yi maka addu'a, addu'ar su za ta amfane ka, abin da kai ya amfane su zai amfane ka. Zatin aikin ne bai da amfani tun ba yi saboda Allah ba. Wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة. Mutane ne wanda in an musu sharri sai su rama sharrin da alheri, in an musu mummuna abu sai su rama abun da kirki, su tura mummuna abu da kyakkyawan abu. Ulaika lahum uqbad dar. Ulaika, waɗannan ulul albab masu wannan sifofi guda takwas, su ne Allah ya shirya musu gidan aljanna, gidan ƙarshe ta aljanna ta kirki. Kamar yadda in an faɗi akasin su za a ce su'ud dar, wannan uqbad dar, ulaika lahum uqbad dar. Alhamdulillah. To, masu karɓar wazifa, duk inda kuke ku ji ni, zan ba ku sharaɗi. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, idan an shiga ba a fita, don Allah bai ce ai Tijjaniya dole ba, ya kwaɗaitar ne, ya ce wazkurullah, wazkurullah kasiran la'allakum tuflihuna, wazkuru isma rabbika bukratan wa asilan, ya ayyuhal wazkurullah zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan. Ya ba da wannan kwaɗaitarwa. Da ƙarshe zai ce inna hadhihi tazkira, wannan wa'azi nake muku, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabilan. Wanda ya ji wannan wa'azi in ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Saboda in ka ga dama ka shiga, to sai ta zama dole a kanka, saboda cika alƙawari, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan, saboda cika nuzuri, wal yufu nuzurahum. Lalle an shiga Tijjaniya ba a fita, saboda cika alƙawari da cika nuzuri. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Kuma ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa. In an shiga ba a fita har abada, har mutuwa. Ko ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, ko ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, da Allah yana son su. Amma ziyara da yake bara ce, ba za mu bar gidanmu, gidan Shehu Tijjani, mu je gidan wani waliyi muna bara ba. Kulawa da sallah da yinta cikin jama'a, duk abin da ake na addini in ba kula da sallah ba da amfani. Kulawa da sallah yin cikin jama'a na samu, in ba samu kowa ya shi kadai. Girmama iyaye da yi musu biyayya. Allah yana kiran mutanen da ba sa biyayya wa iyayensu jabbaran shaqiyan, jabbaran asiyan. Jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai, in baka samu kai kai kadai, ko ba a shan taba. Wannan su ne akalla sharaɗin da za a gaya mutum in ya ji ya ɗauka a bashi wazifa. To in kun ji kun ɗauka kun yarda, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani duk inda kuke, ko ban samu hannunku na kama ba, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai ku ne wanda suka iya su gaya muku yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jauhara.
Wata baiwa Allah ta kawo sadaka atamfa guda biyu, tana so a mata addu'a.
Allah sa haka mata da alheri, lokacin da za mu yi addu'a za mu sa ta ciki.
Akwai bayin Allah kuma suke son ta yi musu addu'a a sa bukatunsu.
Duk za mu yi musu addu'a da ƙarshe insha Allah. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu, kuma da mu da wani Allah saka shi wani mara alheri. Allah ke mana imanin mu, Allah ke mana mutuncin mu, Allah ke mana addinin mu, Allah ke mana ƙasar mu Najeriya, Allah ke Najeriya, Allah sa mu zauna lafiya, Allah karya kafirci da musulunci, Allah karya kafirci, Allah taimaki musulunci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka na kare dukkan fitinu, ya sa dukkan alheri, Allah ba mu da mai albarka. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13. Za mu tashi a kan aya ta 23. Wanda zai karanta mana Alƙur'ani shi na Sayyidi Aliyu Ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai yi fasara Maulanmu Shaykhul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جنات عدن يدخلونها ومن سلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Mutanen da aka lissafa halayensu guda takwas su ulul albabi ɗin nan, yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-misaq, har zuwa ƙarshen sifofi guda takwas. To waɗannan jannatu adnin yadkhulunaha ulaika lahum uqbad dar. Uqbad dar wato ƙarshen ƙarshen gida ko gida na ƙarshe ya tabbata gare su, gida na kirki wato al'aqibatu, a gidan aljanna na ƙarshen gidaje ya tabbata gare su, wanda ake samu bayan wucewan gidan duniya. Menene gidan ƙarshe wanda yake na aljanna din? Shine ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ce aka shirya musu ta dawwama, yadkhulunaha za su shiga cikin ta. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim, ba su kadai ba, da dukkan waɗanda suke salihai daga cikin iyayensu da matansu da zurriyarsu. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim, idan musulmi ya shiga aljanna an kai shi matsayinsa, sai ya tambaya ina babana yake, a ce masa babanka ya shiga aljanna amma ba zai iya zuwa nan ba, don wannan makami sai irin ku ne, babanka aikinsa bai kai na wannan matsayin ba. Sai ce a'a, ai lokacin da nake aiki ina yi da nawa ne da na babana. Sai ce to a ɗauko masa babansa a kawo shi. Ina ‘ya'yana, ina matana, a ce sun shiga aljanna ma ba za su zo nan ba, don kai makamin ka yafi makamin su. Sai ce ai aikin da na yi tare da ni da su na yi wa aiki. Sai a ce to a kawo su. Sai don saboda in an shiga aljanna la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wanda shiga aljanna ba tsoro ba bakin ciki. Amma ya nemi iyayensa nan da matansa da 'ya'yansa ba kawo su ba zai yi bakin ciki, kuma ba a bakin ciki cikin aljanna sai a kawo su, kamar yadda ayi wa duri take cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatihim jannatun yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab.
Salamun alaikum. Kuma mala'iku suna shigo musu ta kowace ƙofa daga cikin ƙofofin gidajen aljanna. Mala'iku suna shigowa suna musu murna da salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin. Suna yi musu murna, haƙuri ya yi amfani, gashi yau kun iso aljanna.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Zaman lafiya ya tabbata gare ku na har abada. Fa ni'ma uqbad dar, madalla samun wannan gida na ƙarshe abin godewa, gidan aljanna kenan. Kai, muna yi muku murna, muna yi muku murna. Tun kamun shiga aljanna ma, sun zo kusa da aljanna, mala'ikun za su yi ta taransu: salamun alaikum fadkhuluha khalidin, salamun alaikum fadkhuluha khalidin. In sun shiga kuma ana biyo musu ta kowace ƙofa ana ce salamun alaikum dibtum, salamun alaikum dibtum, kun ji daɗi, haƙurinku ya yi amfani. Kun yi haƙuri kun kaɗaita Allah, kun yi haƙuri kun bauta wa Allah, kun yi haƙuri kun aikata abubuwan da Allah ce a yi, kun yi haƙuri kun nisanci abubuwan da Allah ya hana, kun yi haƙuri da ƙaddaran Allah, kun yi haƙuri da zama da jama'a. Wannan haƙuri yau ya yi amfani, gashi inda haƙurin ya kawo ku. Dama shi haƙuri, idan mutum yana yin haƙuri irin wanda aka ce, to sai Allah ya ɗauke shi daga inda yake ya ajiye shi wajensa. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Abin da zai fara yi masa tukuna, ya ce daga yau ba za a rubuta maka lada ba, turawa za a yi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Daga nan sai Allah ya ɗauke shi ajiye shi wajensa a inda malikin muqtadir ar-rahman.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Akasin waɗancan masu cika alkawari tsakaninsu da Allah, masu cika alkawari tsakaninsu da bayin Allah, har aka lissafa sifofi guda takwas ɗin nan, ga akasin su kuma: wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi, waɗannan masu warware alkawari da suka yi da Allah bayan an ɗaura alkawari, an ƙarfafa ɗaura shi, suka warware shi, koko tsakaninsu da bayin Allah ‘yan uwansu an yi alkawari an tabbatar, sun warware su. Bayan an ƙulla alkawari ya zauna tsakaninsu da Allah, sun warware. An ƙulla tsakaninsu da bayin Allah ‘yan uwansu, sun warware. Min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Maimakon sada zumunta da waɗancan suke yi, wayannan kuma sun yanke zumuntar da Allah ya ce a sadar da ita ɗin tsakaninsu da Allah, zumuntar tsakaninsu da Allah. Misalin wanda ya hana ka bauta wa Allah, ya yanke zumuntar tsakaninka da Allah, domin dama tsakaninka da Allah akwai alkawarin za ka bauta masa. To duk wanda ya hana maka bautan Allah nan, to ya yanke wannan igiya ta tsakaninka da Allah ta bauta masa ɗin nan. Ko kuma a kai alkawari ka ɗauki wani zikiri wanda za ka riƙa yinsa don Allah, sai a ce maka ka bar wannan zikirin, ba shi da kyau. Istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytani. Wato shaiɗan ya yi wasa da hankulan waɗansu mutane, ya mallake musu hankulansu, ya raba su da zikirin Allah, ya mai da su cikin jam'iyyarsa shi shaiɗan. To duk wanda ya yi ƙoƙari ya raba mutum bawan Allah da wani zikirin da ya ɗauka domin nuzuri, to wannan mutum ya raba wannan zumunta, ya yanke wannan saduwa. Haka kuma wanda ya raba iyaye da 'ya'yansu, haka wanda ya raba mata da mazansu, haka wanda ya raba malamai da almajiransu, haka wanda ya raba abokai da abokansu, duk wanda ya tsitsinka waɗannan igiyoyi, to ula'ika la'anatullahi, la'anan Allah ta tabbata ga waɗannan mutane. Yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una, kusa suka yanke ma amara Allah bihi an yusala, abubuwan da Allah ya ce a sada, sai su suka tsitsinka su.
Wa yufsiduna fil ardi, waɗannan mutane masu ɓanna ne a bayan ƙasa, wanda suke yin haka masu ɓanna ne a bayan ƙasa. Ulaika, waɗannan, lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar, la'ana Allah ta tabbata a kansu, su'ud dari, mummunan gida ya tabbata gare su, ita ce wutan jahannama. Saboda haka a nisanci aikata miyagu na warware alkawari, ko sa mutane su warware alkawari, ko yanke zumunta, irin waɗannan duka suna wajabta wannan. Malamai sun ce abubuwa guda uku idan mutum yana yin su, to ko an tara masa sojojin duniyan nan da makamansu, duk ba za su iya kiyaye wannan mutum ba. Wanda yake shirya mutane mugun tanadi, wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Duk mai yin mugun tanadi wa musulmi dan uwansa, to wannan mugun tanadin zai koma kansa ne, yadda Hausa suke faɗi, haka aya ma ta faɗa. Hausa suna cewa wai mai haƙa ramin mugunta ya haƙa shi da faɗi, don shine zai faɗa a ciki. Duk mai haƙa mutane ramin mugunta don su faɗa, to wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi, ɗaya kenan. Faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi. Duk mai warware alkawari, to ya warware sha'aninsa ne. Duk yadda aka yi shi, sha'aninsa ba zai kullu ba, tunda ya warware alkawari tsakaninsa da Allah, ko yana warware sha'aninsa, alkawari tsakaninsa da bayin Allah, to wannan duk al'amarinsa sai ya zama a warware yake. Na uku, zalunci. Ya ayyuhan nasu inna baghaykum ala anfusikum. Ya ku mutane, zaluncin da kuke yi wa kanku fa kuke zalunta, zaluncin zai koma kanku ne. Idan mutum ya zama shi mutum ne mai mugun tanadi wa musulmi, mai warware alkawari, mai yin zalunci, to duk abin da aka tara masa na kiyayewa ba zai kiyaye shi ba, sai abin ya same shi. Yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Mugun makoma, mugun gida lahira, wutan jahannama ta tabbata gare su.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. To wannan da aka ce su mu'minai suna da kyakkyawan gida, makomansu kyakkyawan gida. Su ko waɗannan miyagun suna da mummunan makoma, makomansu lahira makoma mai muni. To kamar wani ya tambaya ne, yakan ce, "Ah, mukan ga ku kafirai suna da gidaje masu kyau, suna cikin jin daɗinsu, kafirai ne kuwa, ko ku azzaluman ne kuwa? Muka ga wasu muminai bayin Allah ba gida, gidan haya ma kuɗi ya taru an kore shi, ko ko yana daji, yana cikin gidan zana, gidan ciyawa. Ba mu gane wannan ba. Kuma Allah ya ce dukkan musulmi yana da kyakkyawan makoma, kyakkyawan gida. Ga wannan yana da dukiya da kyawawan gidaje, amma kafiri ne. Wannan ku mumini ne, amma ko gidan zama ba shi da shi, gidan haya yake, an kore shi, ko ko a gidansa na ciyawa ne a ƙauye. Yaya fassaran wannan?" Sai Allah ce, a wannan ai ganin daman Allah ne. Yalwata mutum arziki a duniya ba wai shine ma'anan Allah yana son sa ba. Kuntatawa mutum a duniya ba ma'anan wai Allah baya son sa ba. A'a, abun a addini yake. Duk alherin da ka samu, ko na sarauta ko na dukiya, in baka da imani, baka da addini, wannan alherin ba alheri ba ne, sharri ne, don akwai sharri a gabanka wanda ba yankewa. Sannan kuma duk sharrin da ya same ka, rashin lafiya ne, talauci ne, baƙin jini ne, damuwa ne, in kai mumini ne, kana bautan Allah, kana ibadan Allah, wannan sharrin ba sharri ba ne. Tun da ya ce ƙarshensa da ka mutu, shikenan ka koma cikin alherin da ba shi da iyaka. Kullu khairin laysa bi khairin in kana wara'ahu naru, kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu aljanna. Kowane alheri ba alheri ba ne in dai ƙarshen da wuta zaka shiga. Kowane sharri ba sharri ba ne in ƙarshen sa aljanna zaka shiga, ba sharri ba ne. Wannan kenan. Na biyu, ai yawancin abin da yake sa mutane kafirci da zalunci neman kuɗi ne. Yawancin abin da yake sa mutane kafirci da zalunci da fasikanci neman kuɗi ne.
To ku bari mana, ku bar wa Allah ya yi aikinsa. Ko baka yi zalunci ba, ko baka yi kafirci ba, Allah ya ga dama sai ya baka arziki. Wannan an ba da amsar wannan kenan, cewa mai son kuɗi, domin waɗansu mutane, abin da ya sa yawancin kafiran duniya gaba da a yanzu sun san Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san aikan Annabi gaskiya ne, sun san addininsa gaskiya ne, sun san littafinsa gaskiya ne. Abin da ya sa ba za su shiga ba, in sun shiga ƴan uwansu za su zage su, za su kore su, su ƙwace harkar siyasa, su ƙwace harkar dukiyar, su ƙwace komai nasu, saboda ya lalace, ya shiga addinin da ba addinin danginsa ba. To saboda wannan sai ya dawo cikin kafircin har ya mutu a cikin kafircin. Yawancin kafirai abin da suke ciki kenan. Ba wai addinin ne ba sa so ko ba ya da kyau, a'a, in sun shiga addinin sun rasa dangin su, sun rasa siyasar su, sun rasa mulkin su, sun rasa duk abubuwan da yake na jin daɗin su. Saboda haka suke tabbata cikin kafirci. Akwai waɗansu mutane kuma, wato suna da ubangida, ubangidan ya sa su saɓon Allah wanda ba sa so, su taimaka wa ubangidansu saɓon Allah wanda shi baya so, amma ubangidansa yana so. Kuma ya ƙi yin abin da yake so din, zai raba shi da abin da yake so. In wani ya masa wa'azi, wace a to ni ai abinci na kenan, in na rabu da wannan ai na rabu da abinci na. To saboda haka in Allah yake muku wa'azi, yake cewa Allah shine mai ba da arziki. Ka bi arzikin Allah, ka bi Allah ya baka arziki ta wajensa, ya bi ka bi wani ka saɓi Allah ɗin don ka samu arziki wajen wancan wani. Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ya ji manzon Allah yana cewa idan mutum ya nisanci sabon Allah, ya ga wani abin da yake so, amma abin sai ya sabi Allah zai samu abin, Allah zai ba, in ya bar sabon Allah, Allah zai ba shi abin cikin halal. Sai a yaji wannan ya riƙe. To sai da daddare sai yunwa ta dame shi, ya rasa inda zai samu abinci, ya ce bari dai ya je gidajen mutane ko Allah zai bashi. Ya shiga gidan wata mace wanda mijinta ya rasu ko ya shahada. Shikenan sai ya samu abinci, sai ce to Annabi ya ce idan mutum ya samu abu cikin haramun wanda yake so, in ya bashi saboda Allah, Allah zai bashi abin cikin halal. Na dai bar wannan. Ya ɗauki hanya zai fito, sai ya karo da wata jakar kuɗi. Sai ce to wannan ka in na ɗauka ai shi kenan na huta, ba yunwar yau ba har ta shekaru ma. Sai da ya ɗaga ce to amma kuma Annabi ya ce idan mutum ya ga abu cikin haramun yana son abin, in ya bashi saboda Allah, Allah zai bashi abin a cikin halal. Sai ya haƙura ya ajiye jaka. Yana fafaran hanya fitowa sai ya faɗi akan wani gado, sai ya ji wata mace mai laushi akan gadon. Sai ce anya wannan ko zan batta? Nan ma sai ya ce ah, tunda Annabi ya ce in mutum ya ga abin da yake cikin haramun in ya bashi saboda Allah, Allah zai bashi abin cikin halal. Ita ma dai na haƙura na batta. Ya koma gida, ya koma gida ya yi haƙuri da yunwarsa. Gari ya waye, fadan Annabi ta haɗu, sai wata mace ta zo ta tsaya gaban manzon Allah ta ce ya Rasulallah, lokacin da mijina ya yi shahada ko ya rasu, na yi alkawari ba zan yi aure ba, amma zamani yanzu ya zama abin tsoro. Jiya ba don ikon Allah ba da wani abu ya same ni, wani namiji ya shiga gidana ya same ni akan gado, Allah ne dai ya kiyaye ni, bai yi komai da ni ba saboda kiwon Allah. To amma na zo yau ka ɗaura mini aure da duk wanda ka ga dama don saboda in kiyaye kaina. Sai Annabi ya ce jama'a, ko akwai wanda yake son wannan matar? Sai mutumin jiya na ce gani ya Rasulullahi. Kana son ta? A tambaye ta, ke kina son wannan? Ina son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura musu aure, ka gidan ya zama gidansa, matar ta zama matarsa, gadon ya zama nasa, kuɗin ya komai ya zama nasa a cikin halal. Wannan wa'azi ne, kar ka yadda ka saɓi Allah don ka samu wani jin daɗi. In ka yi haƙuri baka saɓi Allah ba don ka samu wannan abin, to Allah zai baka abin ba a cikin sabon Allah ba. Kai haƙuri, in dai kaga abu ne kake son sa, amma sai ka saɓi Allah ka same shi, bari sabon Allah.
Allah zai baka abun ba a cikin sabon Allah ba, a cikin halal za ka same shi. Wa yaqta'una ma Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah shi yake shimfiɗa wanda ya ga dama arziki, ko musulmi ko kafiri ko mutumin kirki ko mutumin banza. Kuma Allah ne yake matsawa bayinsa in ya ga dama, wanda aka matsa masa da talaucin da damuwa da wahala din, ko kafiri ne ko musulmi ne ko mutumin kirki ko mutumin banza, Allah shi la yus'alu amma yaf'alu, anna ba a tambayarsa dan me kai kaza kaza. Saboda haka a yi haƙuri, a ji tsoron Allah. Shi yasa ma mala'iku suke cewa wannan duk abin da kuka samu na aljanna haƙuri ne ya baku. To mu yi haƙuri, kada mu sabi Allah, mu yi haƙuri mu bauta wa Allah, mu yi haƙuri da ƙaddarar Allah, mu yi haƙuri da zama da junanmu a matsayinmu na bayin Allah. Yau su riƙi liman wa farihu bil hayatid dunya. Amma duk wannan bayanai da ake yi, su kafirai wato murnar su a ji daɗin duniya ne, komi na duniya yayi kyau yayi daɗi, to abin da suke so kenan. Su ne kashi na farko. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Irin waɗannan mutane in duniya ta yi daɗi, komi ya tafi daidai, ko na mulki ko na kuɗi ko na farin jini, shikenan ba ruwansu da wata lahira, ba santa ba. To waɗannan su kan mummunan gida ya tabbata gare su. A wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Wai mutum yayi murna da duniya kawai, ita ta dame ka, in ta yi kyau ka ji daɗi, in ta yi muni ka yi baƙin ciki. Ai duniya dangane da lahira wani abu ne ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani. Ka rabu da mai yawa don ɗan ƙanƙani, kar ka yi haka. Wal hayatud dunya fil akhirati illa mata, mata'un qalil wa lahum azabun alim. Ɗan jin daɗi ne kaɗan na duniya, bayansa sai azaba mai raɗaɗi. Malamai sun ce in ka zo ka ga ƙofar gidan mutum ana washa-washa, ana waca-waca, ga motocin shiga, ga motocin kaya, ga mutane, ga kuɗi, ga menene, ka tambaya ka ce ina so in ga mai gidan nan. In ya mutu ya ce gani, ka ce mai sunanka, duk abin da ya faɗa ka rubuta. In ka gama rubutawa, wannan gidanka ne, duk ana abin da naka ne, eh nawa ne, alhamdulillah. Ka rubuta ka tafi, kar ka sake dawowa sai shekara 50. In ka dawo ba za ka tadda abun ba, in ka tadda abun ba za ka same shi ba, sai dai nadiri. Ya an gama ai, shekara 50 an gama. Domin ba za ka so ma jin daɗin duniya mutane su san ka, ka san mutane ba, sai ka kai shekara 25. In ka kai shekara 50, bayan 25 shekarar ka 75 ne, gwamnati ba ta karɓan ka a cikin aikinta, ka tsufa. Kai kanka jikinka zai riƙa gaya maka lalle kana jin wani abun da da baka jinsa. Saboda haka don shekara 50 ka rabu da shekaru dubban miliyoyi ba iyaka masu daɗi, ka jefa kanka cikin shekaru dubban miliyoyi masu azaba. Mai hankali kar ya yi haka, musamman mu da Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu Islam, ya ba mu Alqur'ani, muna da gata wurin Allah, kar mu lalata gatan mu.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Kuma kafirai suna cewa ai ka ce kai annabi ne, kuma kana gaya wa mutane annabawan da suna da abun mamaki da Allah ya ba su na mu'jiza. Akwai sanda wurin Annabi Musa, abin da duk yake so tana yi. Akwai raye matattu wajen Annabi Isa, akwai raƙumi wajen Annabi Salihu, akwai mu'jizozi da kai mai ka zo da shi. In kai annabi ne, nuna mana wani abun da za mu gane kai annabi ne. Allah ya ce a'a, awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Wai bai ishe abun mamaki mu'jiza bai ishe su ba wannan alqur'anin da kake karantawa mutane? A nan Makka aka haife ka, baka taɓa yin tafiya na neman ilimi ba, baka taɓa yin baƙo mai koyar da ilimi ba, amma kai ta ba da labarin sama tun ba a yi ta ba, ƙasa tun ba a yi ta ba, abin da ke tsakanin sama da ƙasa tun ba a yi su ba, yadda aka gina Annabi Adam, yadda aka sa mala'iku suka yi masu jira bayan sun kasa ba da amsar da shi ya bayar.
Yadda Allah ya yi masa matarsa, yadda aka sa su aljanna, yadda aka fito da su, yadda suka zo suka soma aihuwa, yadda aka ta auren tsakaninsu, yadda ɗaya ya kashe ɗan uwansa don mace, yadda aka samu kabarin farko, yadda mala'iku suka nuna suka zama hankaka guda biyu suka yi faɗa, ɗaya ɗaya kashe ɗaya, ɗaya tona rami ya wunna ɗan uwansa. Sannan shi ɗan adam ya ce, hankaka kawai ya fi ni dabara, bari ni ma in tona rami in binne ɗan uwana. Kabarin farko kenan. Sannan annabi ya ta ba da labarin annabawa, annabi wani an aiko shi sun wajen su wane ya ce kaza, sun ce kaza, ƙarshen ta aka yi kaza, duk ya ci gaba da ba da labari. Har yadda kakar Annabi Isa ta gaya wa Allah da ta samu cikin Maryamu mijinta ya rasu, har yadda ran da aka haifi Annabi Isa ya faɗa, har yadda ake ƙera ɗan adam cikin uwarsa, har komai da komai na zuwa shiga kabari, fita kabari, shiga wuta Allah kiyaye mu, shiga aljanna Allah sa da mu, zuwa fadan Allah sa, duk annabin nan yana ba da labarin wannan. Shin wannan ba isa abin mamaki ba? Ya isa da za su yi imani, amma Allah ya ce, walau annana nazzalna ilayhimul mala'ikata wa kallamahumul mauti wa hasharna lahum kulli shay'in qibalan ma kanu liyu'minu illa in sha Allah. Da suke cewa wai a haɗo ka da mala'iku mana su zo suna nuna ka, Allah ne ya aiko wannan, Allah ne ya aiko wannan, ko kuma ka raya musu matattu su kusayyu su ba su labari wanda suka daɗe a lahira. Allah ce da za mu tara musu dukkan mala'iku, mu tara musu dukkan matattu, mu raya su, ba za su iya imani ba sai na yarda. Tunda ba yi imani ba, ni ne ban yarda ba. Shi Allah ba a tambayarsa dan me. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta ‘yan wuta ya riga ya gama, ya rubuta ‘yan aljanna ya riga ya gama, bayyanawa kawai ake yi. Sahabbai suka ce, to fa fi al'amaru, don me muke wala muke aiki? Ce a ku yi aiki, ai kowa aikinsa ne yake nuna makomarsa. To kuma ana yi, ana yi, daga ƙarshe abin da aka rubuta babban littafin nan kawai yadda zai zo nan gaba shine zai bayyana. Saboda haka Allah sai ya ga dama, amma cikin bisadul hikima sai ya sa malamai su yi maka wa'azi, su baka tsoro, su tsoratar da kai Allah, su tsoratar da kai azabar Allah, ka ƙi yarda. In ka ƙi yarda sai ya ce to ka kama kanka, kai ne Allah ya ce ka yi, ka ƙi, to shikenan je ka. Yanzu kai shiriya shine kake cewa bata ne, bata ne kake kiransa shiriya, gaskiya kake kiranta ƙarya, ƙarya kake kiranta gaskiya, to je ka mai da kai haka ne. Shi ka sai a juya shirin ɗan adam, duk inda ya ƙarya sai ya ga gaskiya ne, duk inda ya gaskiya sai ya ga ƙarya ne, duk inda ya ga bata sai ce shiriya ne, duk inda ya ga shiriya sai ce bata ne, saboda ya riga ya faɗa da Allah, Allah ya juya hankalinsa na cikin zuciyarsa. Sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila. Saboda haka a kiyaye tun ba ya faɗa da Allah, Allah ya juya hankalin mutum ya mai da shi ƙarya gaskiya, gaskiya ƙarya, shirya bata, bata shirya ba. Wa yahdi ilaihi man anab, ala wa yahdi ilaihi man anab. Allah yubsiru rizqa liman sha'a wa yaqdir wa farihu bil hayati dunya wa mal hayatu dunya bil akhirati illa mata. Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi. Me yasa ba a saukar masa da wata mu'jiza daga Allah ubangijinsa wa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Qul inna Allah yudillu man yasha. Ka gaya musu gaskiya ka ce ai nuna mu'jiza ba shi ke kawo imani ba. A'a, komi mu'jizar da aka nuna mutum in zuciyarsa ta kulle ba za ta yadda ba, ba za ta sai yi ga cewa inna ma sukkira tabsaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Sihiri kawai aka nuna min, aka yi mini rufa ido, ni ban yadda, wannan rufa ido ne, ba gaskiya ba ne. Komi aka nuna masa ba zai yadda ba. A laula ya tumi rabbi qul inna la yudillu man yasha. Duk wanda ya bata haka Allah ya ga dama ya bar da shi. A qul inna la yudillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Kuma Allah shi ke shiryar da wanda ya koma gare shi. Wato Sayyidina Abubakar yana cewa alheri daga gare ka kai bawan Allah, sharri kuma alheri daga Allah yake zuwa maka bawan Allah, sharri kuma daga gare ka ne. Sayyidina Ali ya ce da alheri da sharri duka daga Allah suke. To Sayyidina Abubakar Ya yi magana da kamalan haɗa zahiri da baɗini. Sai na Umaru kuma ya yi magana da ɓangare ɗaya. To sai suka runguma wajen manzon Allah, suka gaya masa ga yadda muka yi jayayya ni da wane. Yace zan muku shari'a irin shari'ar da Allah ya yi wa Jibrilu da Mika'ilu. Jibrilu sai ya faɗi abin da kai ka faɗa Abubakar, Mika'ilu sai ya faɗi abin da kai ka faɗa Umaru. Sai aka ce musu ai kowane kullum min indillah, da Allah ya ga dama kada a saɓe shi bai mai ma halicci Iblis ba, balle ya koya mutane sabon Allah. Da Allah ya ga dama kowa ya shiryu, da ya shiryar da mutane ko ba annaba balle inda annabawa. To ashe da alherin da sharrin duka daga Allah suke, amma shari'a maganarta daban, mashi'a maganarta daban. Duk abin da ake gani da ake ji da aka taba ji da aka taba gani, haka Allah ya ga daman yin su, haka Allah ya ga dama. Amma kuma yadda ya shirya a cikin shari'arsa, ka aikata alheri ka ga alheri, in ka kuskura ka aikata sharri fa za ka ga sharri. Tama kowanne ba wanda yake da ikon motsi ko kawaici sai Allah ya yi. Tama ba dangana wa Allah abin da ba shi da kyau. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Duk abin da yake mummuna baka dangana wa Allah kamar yadda kake dangana wa shaidan sharri.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Su kafirai an ce wa farihu bil hayatid dunya, abin duniya kawai yake murnantar da su, daɗin su kenan abun duniya. Allah ce amma muminai tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ambaton Allah shi yake sa musu jin daɗi da natsuwa a cikin zuciyoyinsu. Idan mutum mai siyasa ne bacci ya dame shi, sai ka zo ka kawo masa labarin siyasa da yadda za ta yi kyau da yadda alamomi duk sun nuna lalle za a ci nasara, ka so maganar sai baccinsa ya fita, ya dinga jin magana ka kenan sai ka gaji. Haka mai neman sarauta, in ka ce ai da labarin da nake ji kamar kai ne za ka samu wannan sarauta domin kaza da kaza, to bacci ya tafi kenan, ya dinga sauraron ka. Haka kuma mai neman cin riba a cikin cinikinsa, ka bashi labarin inda ake samun cin riba, shi ma haka. Kowa da irin abin da yake damunsa. Wa kullum wa lailahu wa barha mubtalan bi amada khairin nasi aini bahai. To amma shi mumini ko yana gengedi, ka kama sunan Allah da zikirin Allah, sai gengedi ya tafi, sai zikirin Allah, hankalinsa duk sai ya koma wajen Allah. Domin zuciyoyin hawa hawa ne. Akwai nafsul lawwama, nafsul ammara, zuciya mai umarni da mummunan abu, ita ce ta farko kusa da duniya. Sannan tana aikata mummunan aiki, tana jin daɗi, to sai a canja mata matsayi, ta canja suna, ta komo a nafsul lawama, wala uqsimu bin nafsil lawama. Sai ta kuma tana zargin kanta, a'a duk bayin Allah suna bauta Allah, suna jin tsoron sabon Allah, kai kuma kai kenan kana sake da bautan Allah, kana shiga cikin sabon Allah. To da ya shiga wannan ya hau makami na biyu kenan, zai dinga zargin kansa, lawama. Sannan daga nan kuma sai ya hau ya wuce wannan, ya komo annafsul mulhama, sai ya dinga samun ilhama. To daga nan iya yawanta zikiri, sai zuciyar ta koma wajen natsuwa, ta natsu da Allah. Daga nan sai ya ji kira, ya ayyatu nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki, ya ke rai mai natsuwa da zikirin Allah, koma wajen Allah. To sai mai wannan zuciyar sai ya koma ga Allah, shine allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wato a marahila kuma ya yanke zango nawa kenan? Ya yanke zango at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, ya yanke al-muraqabatu, ya yanke as-sidq wal ikhlasu, yana wa dumaniyatu, zango na shida kenan. Sauransa zango uku yayi wusuli.
Zango uku ɗin su ne almuraqaba wal mushahada wal ma'rifa. To haka suke faɗin abin su masu ma'rifa. Tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Allah ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Lalle kam in zuciya tana da lafiya, ba abin da za a ambata mata ji daɗi kamar ambaton Allah. In ka ambaci abinci ne, kuɗi ne, sarauta ne, siyasa ne, komai ka ambata ba za ta ji daɗi ba sai ka ambaci Allah, in dai ta samu lafiya. In ba ta samu lafiya ba, duk abin da take so ko ba da muni sai ta gan shi mai kyau, kamar yadda waɗansu suna cin ƙasa suna jin daɗinta, in an ba su abinci ko sai su ji warinsa.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Wa'annan masu natsuwa da zikirin, zuciyoyin suke natsuwa da zikirin Allah, su ne allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani mai kyau suka aikata ayyuka masu kyau kenan. Allazina amanu wa amilus salihati tube lahum wa husnu ma'abi. Wannan aljanna ta zama makomarsu. Duba sunan aljanna ne, duba sunan wata babbar bishiya ce a cikin aljanna wanda kowane gida akwai reshenta, duk duba ake ce mata. Malamai suna ce zuciyoyin 'yan adam hawa huɗu ne. Akwai zuciyar da ita duniya kawai ta sani, ana kiranta qalbun qasin, fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Qalbun nasin, wanda yake sama da wannan ko wanda ya mance da Allah, cewa Allah yana ce kullum la takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, kar ku yadda ku shiga cikin mutanen da suka rafkana suka mance ambaton Allah, Allah kuma ya jefar da su ya bar su da zuciyoyinsu. Akwai zuciya wannan na duniya, su duniya kawai suka sani, wannan kuma suna tuna Allah wani lokaci, nasin ɗin kenan. To akwai kuma zuciya mai natsuwa da ambaton Allah wanda muka karanta yanzu kenan. Akwai kuma zuciya wanda take neman mushahada, irin zuciyar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil maute, qala wa lam tu'min, qala bale walakin liyanma inna qalbi. Allah ya kake raye matattu, nuna mini yadda kake, ya Allah Ubangiji na, nuna mini yadda kake raye matattu. Baka yadda ina raye matattun ba ne? A'a, na yadda, ni dan na so in gani da ido na zuciyata ta natsu. Kaga shi wai ya ga Allah yana aiki shine natsuwarsa, ba ganin, ba zikiri ba, ba duniya ba. A shi ya ga Allah yana aiki da kansa shine natsuwarsa. To wannan haka zuciyoyi suke. Mu ƙoƙari mu yawanta zikirin Allah don Allah ya hau da mu makamin sanin Allah.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
وكذلك أرسلناك في أمم قد خلت من قبلها، في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. يا رسول الله, yadda muka aiko ka cikin wannan al'umma, waɗansu suka yadda da kai, waɗansu suka ƙi ka, haka ma muka aiki manzanni kamun ka zo, su ma hakan aka yi musu, waɗansu sun yadda, waɗansu sun ƙi. Kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun, ummatai da yawa tun daga al'umma Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ludu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ko waɗanne haka muka aike su wajen manzanninsu. Waɗansu fa minhum man amana, minhum man kafar. A cikinsu akwai wanda suka yadda da annabawansu, akwai wanda suka kafirci. Yadda abin ya same ka ne su ma haka ya same su. Sai kai haƙuri ya Rasulullah. Litatlu alaihim allazi auhayna ilayka, Mun aiko ka tare da wannan littafi da muka yi maka wahayinsa don ka karanta musu wannan littafi, Alƙur'ani kenan. Ya ishe su mu'ujiza, ya ishe su littafin addini, littafin ibada, littafin ilimi, littafin hukunci, littafin magani, wanda babu abun da baya ciki. Ma farradna fil kitabi min shay. Litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka. Wa alhali hum yakfuruna birrahman. Mun aiko ka ka zama rahama ga talikai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma Allah da ya sifantu da wannan irin sifa ta rahama ɗin nan, da an faɗi Rahman duk hankalinsu ya tashi. Duk sunan Allah da ka faɗa sun yadda, amma da ka ce Rahman sai su ce, iza qila lahum usjudu lirrahmani qalu man Rahman, me kuma Rahman? Ka gaya musu Rahman ɗin nan sunan Allah, domin sun an ce musu wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Waye sama, waye ƙasa? Ce Allah. Waye ke kaza, waye ke ce Allah. Waye ku? Allah. Waye kaza? Allah. Sun san Allah, amma da an ce Rahman sai hankalin su ya tashi, ce wannan ba sunan Allah ba ne, sunan wani mutum ne a wani wuri a Yamama. Ko me yakfuruna bir rahmani, sun yarda duk sunayen Allah banda Rahman, kamar yadda waɗansu duk salatin Annabi sun yarda da shi, amma da ka ce Salatul Fati hankali ya tashi. Wa hum yakfuruna bir Rahman, sun yarda sunayen Allah duka, amma banda Ar-Rahman. Wa hum yakfuruna bir Rahman, qul huwa rabbi la ilaha illa hu. Ka gaya musu Ar-Rahman din ai shine Allah din, Ubangiji na, ubangijin komi da komi. La ilaha illa hu, ba wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi Allah ɗin nan, Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Shi yasa ran da za a rubuta alkawari da Annabi ya ce Aliyu ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, za a rubuta alkawari tsakanin Annabi da Qurayshawa, sai su ce a goge musu Rahmanur Rahim, ba su san shi ba, a rubuta musu Bismikallahumma. Ba sa so su ji sunan Rahman, alhali kuwa daga sunan Allahu din sai sunan Rahmanu, saboda sifar rahama da Allah ya aiko Annabi da ita. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi Allah Ubangiji na, Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim ɗin nan. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ai da Allah din da Rahman duk sunan zati ɗaya ne, ko ba shi kenan sunansa guda biyu ba? A yana da sunaye da yawa, 99 ko ko dubbai, duk sunayensa ne. Ayyan ma tad'u, duk wanda ka kira sunansa sunansa ne. Falahul asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye a Qur'ani 99, akwai su a cikin littattafan mutan da. La ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi matabi, kuma makomata zuwa gare shi.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو نشاء لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. Da aka ce musu, ai wannan littafin Alƙur'ani ya ishe ku mu'ujiza, ya ishe ku mu'ujiza, ya fi maganan sanda, ya fi maganan taguwa, ya fi maganan raye matattu. Da kuka ce wai in shi annabi ne ya nuna muku mu'ujiza mana, ya mai da Safa ta zama zinariya, ko ko ya ture muku duwatsun nan na Makka ku samu fili, a tafiyar da duk duwatsun Makka nan su samu fili su yi shuke-shuke, in shi annabi ne ya yi haka. Ai an ce Ka ce Annabi Sulaimanu yana da wata iskar da take ɗaukan mutane a doranta, guduwa shaharun wa rawahuwa shaharun. Idan ta yi tafiyan safe, sai ta yanke tafiyan wata guda. In ta yi tafiya da maraice, sai ta yanke tafiyan wata guda. Tunda kai annabi ne, ka yi mana haka mana. Tunda yake Qur'anin ka kace mu'jiza, to Qur'anin naka yi mana haka mana. Walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu, wannan Qur'ani da wani Qur'ani ne wanda aka yadda da maganar da muka ce aka tafiyar da duwatsun Makka da wannan mu'jizar. Aw quttiyat bihi al-ardu, ko kuma ta yanke zangon tafiya, tafiyan hantsi ta yanke tafiyan wata guda, tafiyan la'asar ta yanke tafiyan wata guda, in kamar yadda iskan Annabi Sulaimanu take yi in ta ɗauki mutane. Aw quttiyat bihi al-ardu, wato yanke masafa, masafa wato tafiya. Aw kullima bihi al-mauta, ko kuma ka raya mana Kusayyu da tsofinmu, ka tashe su yadda Annabi Isa yake tada matattu. In ka tashe su, su gaya mana kai annabin Allah ne. Yana Allah a wani wuri ke ba su amsa, yana ce, "Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qibalan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah." Ai da za mu tayar musu da dukkan mala'iku, mu kawo su gaban su kuru-kuru, sannan matattu a tashe su yi magana da su kuru-kuru, sannan wa hasharna alaihim kulla shay'in, kai mu tara musu ma komi gaba da gaba, su ce musu kai annabin Allah ne, ba za su imani ba sai mun ga dama, in ji Allah. To abin mamaki, sai Allah ya ce, "Qul walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw quttiyat bihil ardu aw kullima bihil mauti bal lillahi al-amru jami'a." Ko kaɗan ba haka ba ne. A dukkan lamari yana wurin Allah, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ba zai yi ba. Da sun zo sai su ga an tafiyar da wasu duwatsu a Makka, an bar fili ana gine-gine, ko da yake ba shuke-shuke da ana gine-gine, an tafiyar da duwatsun, su zo su gani da suna da rai. Sannan kuma su ga jirgin saman da ya faru, aka soma amfani, aka soma kera shi a duniya 1900 daidai. A Amerika aka fara yin jirgin sama ya tashi sama 1900 daidai, shekaran ne aka haifi Shehu Ibrahim Kaula. Zo su ga yadda aka ci gaba, yadda jiragen sama suke ɗaukan mutane in jirgin ya yi tafiyan safe zuwa rana, Allah kaɗai ya san iyakan tafiyan watanni nawa ya yi. Sannan in ya tashi da bayan wucewar rana, bayan gushewar rana, yammaci kenan, kamun rana ta faɗi, Allah ne kaɗai ya san iyakan tafiyan watanni nawa ya yi tafiyan kafa. Da sun zo sai su gani, walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw quttiyat bihil ardu aw kullima bihil mauta, ko kuma su zo su gani yanzu yadda ake tada matattu. Idan lokacin 1st October ya yi na Najeriya, sai a fito maka da Tafawa Balewa yana magana, a fito maka da Sardauna yana magana, a fito maka da matattun nan ga sunan suna magana, kana ganin su. Ko matattu ne ga suna magana. Su zo su gani wani mutanen kafiran Makka da suna kusa, amma suna wuta ne, ba za su iya gani ba. Aw quttiyat bil ardi aw kullima bil mauti bal lillahi al-amru jami'a. Ko kaɗan ba haka ba ne, ai duk wannan lamarin mai sauƙi ne a wurin Allah. Sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, mu muna kwaɗayin wa'annan mutane su musulunta, ka nuna musu wannan mu'jizar da suka nema mana. Mu muna kwaɗayin su musulunta, ka nuna musu wannan mu'jizar da suka nema mana." Annabi ya ce, a al'adan Allah, idan kafirai sun ce a nuna musu wani abun mamaki, in aka fito da shi aka nuna musu, in sun kafirce to haraka za a yi, harakar da su za a yi, ba sauran saurarawa kuma. Fakazzabu fa ahlaknahum. Nan da nan in an nuna musu mu'jizar ba suka kafirta, suka ci gaba da kafirci, to harakar da su za a yi. Ni ko ba na son a harakar da su, gara a tafiya haka din, ƴaƴansu musulunta, jikokinsu musulunta yafi. Kaga yanzu Makka gaba ɗaya ba sunan kafiri, ba sunan kafirci, ba yadda ma kafiri ko baƙo ya shiga garin ba, balle ɗan gari, babu. Duk sun tafi, sun bar musulunci da musulmi. Saboda haka ne Allah ya ce, aw quttiyat bil aw kullu bal lillahi al-amru jami'a. Afalam yay'as allazina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a wa la yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atu Aw tahullu qariban min darihim hatta yati wa'dullah inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ce ya shunkan muminai da suke nema ka bayyana wannan mu'jiza saboda kuɗayin waɗannan mutanen su musulunta su, afalam yai'as, shin ba su sani ba ne? A wata luga ta Larabci, afalam yai'as allazina amanu an law yasha'u Allahu lahadan nasu jami'an. Ba su sani ba ne da Allah ya ga dama da ya shiryar da mutane duk gaba ɗaya ba tare da neman a nuna musu mu'jiza ba? Ba su san haka ba ne? Wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atu. Kafiran Makka ba su gushe ba da kafircinsu da ƙaryata annabi, bala'o'i suna ta sauka suna ƙwanƙwasa kawunansu da zuciyoyinsu. Bala'in yunwa da annabi ya ce Allah ka kama su da shekaru na yunwa guda 7 irin na Annabi Yusuf, da bala'o'i iri-iri suna kama su. Kuma kafiran Makka kaɗai ba, kafiran kowane lokaci in sun ci gaba da kafirci da ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai saukar musu da abin da ba a saukar wa musulmi. Ka gani abubuwan da suke faruwa a ƙasashen mutane kafirai, wata iska ta tashi tare da teku su yi ta halakar da gidaje, ta halakar da jama'a, a ce sunanta tsunami, ko kuma wata irin girgiza ta halakar da mutane, ko wata gobara ta kama ta ta kwanaki a kasa kashe ta. Haka dai saboda kafirci da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan sun sani lalle annabi ne, bukatar su ce kawai ta hana su bi shi. Tusibu qari'atu naw tahullu qariban min darihim, ko ba sani ba ne wata ran kai ɗin nan za ka sauka kusa da gidajensu, wata ran za ka zo ka sauka kusa da gidajensu, hatta ya'tiya wa'dullah, sai lokacin da alkawarin Allah ya cika ya baka nasara a kansu. Afalam yai'asil ladzina amanu an law yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u, saboda mugun aikin da suka yi, qari'atun musibobi, aw tahullu qariban min darihim, har ma wata ran ka zo ka sauka kusa da gidajensu, hatta ya'tiya wa'dullah, ana sauraron lokacin da Allah ya tabbatar na cika alkawarinsa yayi tukuna. Wannan yana nuna abubuwa guda biyu. Na farko, annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 6 ya tashi ya aika mutanen Makka, zai zo Makka amma umra zai, bai zo zai faɗa da kowa ba, umra kawai zai yi ya dawo. Sai da ya zo kusa da Makka, Hudaybiya, inda alhazai suke zuwa masjidu Aisha Tan'im ɗin nan, sai da ya sauka wuri na shirin shiga gari, sai suka ce ba su yarda ba. Aka yi ta, aka yi ta yi, ba su yarda ba. Suka ce sai dai a rubuta alkawari, baɗi ya zo ya yi kwana 3. Aka rubuta alkawarin, baɗin ya zo ya shiga ya kwana 3 ɗin. To a wannan shekara ta 7 ɗin ya shiga Makka ɗin. Amma shekara ta 8 ita kuma wannan au tahullu qariban min darihim, ya fito daga Madina hijira tana da shekara 8, ya fito da sojoji fiye da 1000 da makamai, suka zo suka sauka kusa da Makka, kusa da Makka aka sauka aka kwana, sai gobe da safe za a shiga Makka a yi fatu Makkata. To hatta tahullu qariban min darihim kenan, ya sauka kusa da gidajen zuwa ta ya tewa zulla, ana jiran lokacin da Allah zai kawo cika alkawari, gari ya waye, ya shiga Makka ya yaƙe su gaba ɗaya, garin ya dawo hannunsa, komi ya dawo hannunsa, ya naɗa sarkin da yake so a Makka, ya naɗa Attabu, ya zama shine sarkin Makka. Shekara da ta juyo ya turo Abubakar shine a sarkin alhazai, lamari duk yana hannunsa, ya haɗa shi da Aliyu ya isar da alkawarin alƙawura. Shekara ta 10 sallallahu alaihi wasallam ya zo da kansa ya yi hajjin bankwana. Duk da wannan hatta ya'tiya wa'dullah, har Allah ya kawo cika alkawarinsa, duk yana zuwa nan gaba. Inna Allah, domin shi Allah, la yukhliful mi'ada, baya saba alkawari in yayi shi.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم وكيف كان عقاب. Ya Rasulullah, kai haƙuri. Wannan miyagun maganganu da suke gaya maka duka, Annabawan da suka riga ka an gaya musu irin waɗannan maganganu, yadda suka yi haƙuri, kai ma sai ka yi haƙuri. Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi wasa, an yi wargi, an yi istihza'i, an yi ba'a wa annabawa da suka riga ka. Fa amlaytu lil ladzina kafaru summa akhadtum, sai na ba kafiran dama, na ba su ɗan lokaci, summa akhadtum, bayan lokacin ya cika sai na kama su, akhdha azizin muqtadir, irin kamo na mai ƙarfi. To haka zan yi da mutanenka, kaga na ba su dama suna wasa da annabin Allah da risala, aikan Allah da Qur'anin Allah har shekara 13. To in shekara 13 ta cika, zan tashe ka daga garin nan, zan mai da kai wani gari in baka ƙarfi na zahiri. Bayan shekara 2 sai ka zo ka kakkashe manyansu a Badar. Bayan nan kuma sai in baka dama ka ci nasara, ka ci garin gaba ɗaya. Kai haƙuri ya Rasulullah. Fa amlaytu lil ladzina kafaru summa akhadtum, kafiran zamanin da na ba su dama, da damar ta wuce sai na kama su. Haka kafiran kama na ba su dama, in damar ta ƙare zan kama su ya Rasulullahi. Kuma tun kana da rai in na ga dama sai na nuna maka abin ya faru a gabanka, ko kuma ka rasu ma zan yi abin ya Rasulullahi. Fa amlaytu lil ladzina kafaru summa akhadtum fa kaifa kana iqab, kamun da na yi wa kafiran Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ludu da Annabi Ibrahim da Annabi, yaya kaga irin kamun da na yi musu? Ai kamu yayi kyau, an yi yadda ya kamata. Masu karɓan ɗariƙa duk inda suke, ko ban samu hannunsu na kama ba, in na ba su sharaɗi sun karɓa, na ba su ɗariƙar Shehu Tijjani. Wanda suke ciki kuma masu neman tajdidi an jaddada musu. Ɗariƙar Shehu Tijjani an shiga ba a fita, ɗauka alƙawari ne. Allah bai ce dole ba, ya ce a'a. Faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan ɗariƙa zuwa ga Allah Ubangijinsa. Saboda haka an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba zuwa ziyarar wasu waliyai. Dukkan waliyan Allah muna so, muna girmama su, amma in ba sa Tijjaniya ba za mu je ziyarar su ba, sai dai masu yin Tijjaniya, saboda ziyara bara ce. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a an ka samu jama'a, ba a shan taba. Duk wanda ya karɓi wannan sharadi na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ko ban samu hannunsa na karɓa ba, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. Aha. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunanmu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da
الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13. Za mu tashi a kan aya ta 33. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shi ne Sayyidi Ali bin Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Sheikhul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وسدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. Ubangiji kamar ya tambaya ne a kafirai da abun mamaki, yanzu Allah mai sama mai ƙasa mai komi mai kowa wanda yake tare da kowane irin abu duk inda abin yake, aman huwa qa'imun ala kulli nafsin, wanda yake tare da kowace rai da kowane abu, bima kasaba duk abin rai din ta aikata a gabansa take aikatawa, kamar yadda yake faɗa cikin suratul Tauba cewa duk abin da mutum ya yi Allah yana ganinsa, annabi yana ganinsa. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki duk inda kuke, Allah yana ganin ku, yana ganin aikin ku, annabi yana ganin ku, yana ganin aikin ku. Yace yanzu wanda yake tare da komi a cikin halittarsa, amma duk da haka suka bar bauta masa, wa jalu lillahi shuraka, sai suka sanya wa Allah waɗansu dodanni wai suna bauta musu. Qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu am bi zahiri min alqawl bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum wa saddu anis sabili wa man yudlilillahu fama lahu min had. Su wai dodannin nan kan menene sunayensu? Ku faɗi sunayensu mu ji. Ai sunayensu ma sunayen banza ne, sunayen mata. A fara'aytumul lata wal uzza wa manata salisata lukhra alakum zakar wa unsa. Sunaye ne idan musulmi sun